A kullum ina kawo wani kissan wani bawan Allah. Ranar Idi kowa ya yi abinci ya dafa. Ranar sallah ba, amma shi bai da abin da zai ci a gidan shi, shi da matarsa. Me zai faru? Ba abin da ya mallaka sai wake. Waken ma duk tsutsa ya ci. Damuwar duniya ne da koyi dora ma kansa. Ya zauna ya yi tagumi, ba wai ana batun maganan kayan sallah ba ne ba. Abin da za a ci ma ranar sallah babu. To amma sai matar shi sai ta ce, sai ya ce matar shi, to ki dafa mana waken, abin da muke da shi shi za mu yi amfani da shi. Ni dai ba zan je in roƙo ba. Allah ta dafa wannan waken, ba fa an dafa, a'a, zallan wake aka dafa da ruwa. Aka zuba mashi wake da kuke dafa da ruwa, ku raire ku zuba a cikin shinkafa ku dafa. A'a, zallan wake aka dafa shi. Kafin ya dawo wani fata yana abin da za ya fatan. Ya tafi idi ya ga kowa yana ta hada-hada a nan da nama. A yi nan lungun da nama, a gitta nan da nama, a gitta nan da abinci. Masha Allah, sarki rayuwa. Ya kawo haja ya dawo gida, yana dawowa gida ya zo ya ga wake a aje. Ga shi da waken mai kyau da mara kyau duka aka dafa. Aka zo aka aje mishi. Ya zauna ya yi tagumi. Shi bai ci wake ba, shi ya yi tagumi. Sai yana kallon marasa kyau din sai ya riƙa tsitsince yana zubarwa, yana tsince. In ya ga mai kyau ya ci, wanda bai mai kyau ba ya zubar a ƙasa. Haka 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 ya ta yi. Har ya gama ci ya tashi ya sha ruwa ya bar wajen. Ya shiga gida yana fitowa sai ya zo ya ga wani shi kuma wanda ya zubar shi yake ci. To yaya? Ya ce malam me fara haka? Me kake ɗauka haka? Ya ce yunwa nake ji, shi na ga wannan nake ci. Shi ma ranar sallah. Take ana yi duka yana alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matillah. Godiya ta tabbata ga ni'imar Allah. Ashe ni ina cikin ni'ima? Amma in kana zaune waje da ba za ka gane haka ba. Ba za ka gane haka ba. Shiga cikin mutane, shi yasa Allah ya ce ku riƙa yawo a duniya, qul siru fil ard. Ku shiga cikin duniya ku yi yawo, tafiya mabudin ilimi. Arifi, wani malami, babban malami a ce shi Sheikh Arifi, yana kawo wani kissan su, yana na rayuwa yanzu. Yake cewa sun yi wani tafiya, tafiyar da suka yi, su ya ce suka isa wani gida a cikin wani unguwa. Sai tadda wasu yara a bakin ƙofar gidan gaja-gaja, alamun yunwa ta ci ta ci su. Sai tambaye sai ce me kuke a nan, ina babanku? Suka ce mu ba mu san inda yake ba. Sai ce ku je ku kira mamanku. Sai aka kira wa, sai ta fito. Ke aka yi ne? Ina mijinki? Ta ce gaskiya an kulle shi a gidan yari, bashi ya mai yawa har an kulle shi. Kuna da abin da za ku ci? Ta ce ba mu da shi. Yanzu aka ji ana zaune daidai, wanda ya ji tsoron Allah ya ba mu. Yaran duka ba su ci guda biyu ba. Sai ya ciro kuɗaɗe da kayan abinci haka da ya bata. Ya matsa gaba sai ya sake ganin wani gida. Sai tadda matar gidan ta yi tagumi. Sai ci baiwa da lafiya, ina mijinki? Ta ce ya mutu. To kin gana ta yafi na wancan dayewa nan gaba ya fito, ita kuma wannan ba zai dawo ba. Kina da yara? Ta ce eh. Ina suke? Ce suna ɗaki ba su da lafiya. Ya ce yana zuwa cikin ɗakin sai ya gansu duk sun yi rubda ba mai iya motsa ko da yatsa. Yunwa ta ci ta ci su, rashin lafiya ta ci ta ci, mutuwa kawai ake jira. Sai ya tuna cewa a kenan wancan matan da za ta wata ga wannan, za ta gane cewa tana me, tana cikin nema. Domin ita wannan 'ya'yan huɗu ne ma gasa a kwance, wancan gwara su suna ɗan yawo ko bara aji a yi da su a samu. Amma wannan yasa kullum nake kallon zamantakewan matan musulmai a yau. Mata yau fa daɗi ne musu yawa, yau fa ake tijara ba.
Daɗi ne kawai mutane yawa, ni'imar da Allah ya sake ta ta yi yawa. Wani ma ya ga wannan ni'imar da har zai wadaƙa da ita. To idan ka duba rayuwa a yau gaba ɗaya, ya ta'allaka ne akan rashin godiyar Allah. In ka ga mutum na kurari yana waye, ya ji shi lafiya launi, lafiyan shi launi. Shi yasa shiga asibiti ki gani, je makabarta ki ga gasu nan sun mutu, wasu ga suna a asibiti, wani gashi nan dai ba labari. To yanzu wannan bai sa gane ka ji tsoron Allah subhanahu wataala ba, ka gane cewa Allah subhanahu wataala ya maka ni'imar da akwai wani mutum da ake ba labarin shi ya yi rashin lafiya, ya rashin lafiya sosai, sai ya zo ya samu lafiya. Sai ce abu ɗaya ne yanzu yake ji ma kansa baya jin daɗin sai aka ce me? Yace rashin bacci. Ya ce ya satin shi kwanan shi 8 ko kifta bai ba. Sai gane cewa ashe ita ma bacci ni'ima ne. A ashe ba za ka gane cewa abu ni'ima ba ne sai ka rasa ta. Ya shiga damuwa, ya ɗimauce saboda rashin bacci. Ya ce yadda yake kallon rana tsaf haka yake kallon dare. Yanzu kuma ciwon rashin bacci ya kama shi, ba don kuma saboda Allah ya jarrabe shi ya gane cewa fa baccin nan da ake ganin ta kawai a yi ta ha ni'ima ce fa. Kawai da ka zo ka kwanta kawai sai kai bacci ka tashi abin ka haba hani'an mari'a, ita kadai ni'ima ce. Shi yasa za ki ga mutanen da suke ganganci wai sun roki Allah bai ba su abu ba. Ai na roki Allah matsalar nan bai yayi min ba, na roki Allah ya bani kaza bai bani ba. Wasu fatin da suka roki Allah so ɗaya suka sa ran ya biya masu buƙata ba su sake roƙon shi ba. Eh? Wai kuma yanzu ka roki Allah kana jira wai yanzu yanzu ne. Dan girman Allah in tambaye ku, tsakanin abin da Allah ya miki ba tare da kin roke shi ba da wanda kika roke shi, wanne yafi yawa?
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Duk ki je ki tambayi mutanen duniyar nan, tsakanin abin da Allah ya maka wanda baka roke shi ba ya maka da wanda kuma sai da ka roka ya maka, wanne yafi yawa?